To fa, wani malami ya fito yana magana akan Sheikh Bala Lau. Hassan Makeup yana yaba su Aisha Humaira da Hafsat Idris. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wani malami fa ya fito yana magana akan Sheikh Bala Lau. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending, na wani malami da ya fito yana magana akan wannan babban malamin nan, wato Sheikh Bala Lau. Inda da fari dai malamin nan ya fara da cewa abin da ɗan Bello ya yi bai kamata ba, da abin da ya kamata ya yi ya je gidan Sheikh Bala Lau sun zauna sun yi magana ta hankali da shi, ba sai ya fito social media yana faɗa ba. Sannan ya ƙara da cewa wannan tafiya tasu ta matasa wallahi ta riga da ta rushe, domin kuwa ɗan Bello ya riga da ya rusa wannan tafiya tasu. Sannan ya ƙara da cewa ko su ne idan aka ga manya-manyan malamai suna abu ba daidai ba, ba social media suke fitowa suke faɗa ba, sai dai su je gidansu su faɗa musu abin da suke yi ba daidai ba ne ba. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Don haka wannan tafiya ta matasa, ƙila shugabannin tafiyar matasa ba su sani ba, amma ɗan Bello ya ji muku mugun rauni. Ɗan Bello ya riga ya ruguza wannan tafiya ta matasa. Dubun dubatan mutane waɗanda suke maza da mata, matasan ma da ma masu shekaru da suke da buri a kanku, suna ganin za ku fidda ainihin kitse a wuta, suna ganin matasa za ku kawo sauyi, yanzu sun dawo rakiyar tafiyar matasa. Muna tare da mutane, muna ji abin da suke faɗi. An dawo rakiyar tafiyar matasa domin duk mai hankali bai yadda a zagi ubansa. Yadda kuke ganin mutuncin wasu mutane naku, mu ba haka muke ganin mutuncin malaman nan a matsayin iyayenmu, a matsayin jagororinmu, kuma mun san kurakuransu wanda ku ba kuma sani ba. Amma ba aikinmu ba ne faɗar kurakuransu, sai dai mu iske su gida mu gaya musu abin da suke ba daidai ba domin su gyara. Amma ba za mu fito mu ci mutuncinsu ba kowane lokaci kamar yadda kuke yunƙurin yi. Wannan shiri da ake da shi na siyasar 2027, Bahaushe ya ce kifi na ganin ka mai jar koma. 2027 shekara ce ta gwajin hankali, shekara ce ta gwajin ilimi, shekara ce ta gwajin wato abin da ake ce ma idan ɗaya girma. Babu ko shakka tun yanzu an fara kaɗa gangar siyasa, an fara kaɗa gangar siyasa ta 2027. Mun ga wasu suna yawo suna raba take away na abinci a arewacin Najeriya, wanda ke nuna haka za a ci gaba da ba 'yan Najeriya ɗan dafaffen abinci a wulakance, waɗancan kuma ana ba su jarin sana'a da scholarship. Duk wannan mun gani, masu yin wannan abubuwan ai duk mun gani ana yi. Su ma ɗaya ɓangaren 'yan adawa suna nan suna ta haɗa kansu dai. To duka mu ba shi ya dame mu ba. Na farko muna roƙon Allah ya zaɓa mana mutumin kirki. Allah ka zaɓa mana wanda yake na ƙwarai. Allah kar ka bar mu da ainihin dubaran mu. Allah kai mana zaɓi, ka zaɓa mana na ƙwarai. Duk wanda yake ganin ba zai ci zaɓe ba a 2027 sai ya ci mutuncin malamanmu, to babu ko shakka ya makara. Kuma akwai abin da ya bani sha'awa, wallahi na ji daɗi. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a suna ta murna an ci mutuncin malamin izala, suna ta jin daɗi an ci mutuncin malamin izala. Sai Allah ya sa aka samu cikin 'yan ɗariƙa, aka samu masu hankali da suka san darajar malinta da darajar ilimi, suka fito suka nuna sam wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Idan yau an ci mutuncin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, gobe ana iya komawa kan Sheikh Dahiru Bauchi ko ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙa a ci mutuncinsa. Kuma wanda baka zaton baka tsammani, jibi shi ma ana iya komawa ɓangaren sa a ainihin ci mutuncinsa. Wasu mutane suna da dattin ƙwaƙwalwa, sun ɗauki malami kamar annabi, don haka suna ma haramta masa abin da Allah ya halatta masa. Wa ya faɗa maka ya kai ba gidaji wai malami bai da ikon zuwa ya nemi kwangila? Ni yanzu da kaga kwangila ka rugo ka gaya mu, dan kwangila ne ni, dan property ne ni, dan supplier ne ni. Duk inda na san zan samu arziki rufa wa kaina asiri, ina can wurin. Saboda in an ban mu da ku, ba ku iya ci da mu, ba ku iya shayar da mu, ba ku iya ba mu abinci, ba ku iya mutunta mu, ba ku sanin darajar mu. Shi yasa muwa muka faɗa kasuwa, muka faɗa kwangila, muka faɗa property, muka faɗa ko ina. Don haka kwangila haƙƙi ne na kowane ɗan ƙasa. Kowa yana iya nemi kwangila Ko malami ko fasto ko rabaran ko wani sheik ko wani dakta yana iya nemi kwangila a bashi yayi. Kwangila sana'a ce wanda bata ci karo da ainihin shari'a musulunci ba. Sannan idan aka ce wannan aikin ma wai da aka bayar, kamar yadda shi ɗan Bello ya ainihin tafka ƙarya a misali, ai ya kamata.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fito yana yaba su Aisha Humaira da Hafsat Idris bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya fito yana yaba wa wannan manya-manyan 'yan TikTok ɗin nan, wato Rashida Mai Sa'a da kuma Hafsat Idris da kuma Aisha Humaira, inda ya fito yake yaba musu akan cewar da ya zo garin Kano, Hafsat Idris ta kira su a waya ta ce yana ina, ta kira shi ya tattaki ya je gidanta, aka masa goma ta arziki, sannan kuma ya je shagonta, a nan ma aka yi raha aka yi dariya. Sannan ya ƙara da cewa ya je gidan Rashida Mai Sa'a, ita ma nan ma ta yi masa goma ta arziki, sannan ta dawo da shi masaukinsa. Sannan ya ƙara da cewa nan ma haka dai aka yi a gidan Aisha Humaira, inda daga nan ne dai ya musu godiya sosai da abin da suka masa. Sannan ya ƙara da cewa ya ɗauki nasihar da suka masa ta cewar dan Allah ya daina yin zagi, to insha Allahu fa ya daina. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gano idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen take da fatan kun tashi lafiya. Zan yi magana akan waɗannan mutanen guda uku. Akan waɗannan mutanen guda uku na jera yanzu. A cikin su dukansu sun mana mutunci kuma sun halaccin da bana taɓa tsammani a cikin su dukansu babu wanda ban taka ba na je gidanta. Jiya ina cikin ɗaki na, Hafsa Idris ta kira ta ce in zo mu gaisa. Ta sa aka ɗauko ni tun daga otal inda nake sai da aka ni har cikin gidanta. Muka yi hira, aka manni tarba ta arziki, na zo shagonta aka tarbe ni da hannu biyu. Na gode, Allah saka da alheri, Allah bar zaman tare, Allah ubangiji ƙara ɗaukaka, Allah ubangiji bara kasuwa mai albarka. Na gode. Allah taimake ki Rashida Adam Mai Sa'a, wanda zagi na ma aka sa nake, wanda zagin ta ma aka sa nake yi. Ta yarda da ni, tunda a nan garin Kano an ce sai mutum in ya yarda kai ne ke taka ka je gidan shi. Ta yarda ni, na je ni gidanta, muka yi zumunci, muka sha wasa da dariya, ta ɗauko ni ta kawo ni har inda nake. Na gode, Allah bar zaman tare. Aisha Humaira, kowa ya san sarar da ita rara irin zagin da nake musu bara wajen war nan da shekara 2 kusan 2 ko. Ta yarda ni, ta sa aka ɗauke ni har gidanta na tayi, muka sha hirar mutunci da ita. Ta sa aka kawo ni har gidanta. To na gode sosai, Allah bar zaman tare. Na gode, na gode. Wanda muke taron ma da su har yanzu ban taɓa ba taka kawa ta takawa ta je cikin gidansu. To ku na gode, Allah saka da alheri, Allah bar zaman tare. Na gode, na gode, na gode sosai. An ce sai mutum ya yarda kai ne kake taka ka je gidan shi. To na gode, na ɗauke ku a matsayin ku diyo innan biyun na san sari ƙawaye na ne, da Hafsat Idris da Aisha Humaira ƙawaye na ne har ga Allah, kuma na mutunci. Bana ce uku uwayen gida, tunda mu waye wanda a kake ce ma uban gida. Rashid Adam, na gode sosai. Kuma dukkan su a cikin su kowanne ya sha mun kunni ya ce dan Allah ranar abubuwan nake rage in wasa zagi. Na gode, Allah saka da na ɗauke ku a matsayin ƴan uwana, ku Hafsat Idris da Aisha Humaira, na ɗauke ku a matsayin ƴan uwana, yayuna. Amma ita Allah ta miki ki bana ce mata ba, Allah ta miki ki uwar ɗaki na ce, uwar gida na ce, uwa ta ce ita. Na gode sosai da jan kunnen da kuɗi mun kuci dan Allah na abubuwan rage kaza da kaza. Na gode sosai, Allah bar zaman tare. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ubangiji sa.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa wani malami ya fito yana magana akan Sheikh Bala Lau bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wani malami da ya fito yana magana akan wannan babban malamin, wato Sheikh Bala Lau da kuma Ɗan Bello. Da fari dai malamin na ya fara da cewa a gaskiya tafiyar nan ta matasa wanda Ɗan Bello yake ciki ya riga da ya rusa ta. Tafiyar nan ta riga da ta mutu, Ɗan Bello ya riga da ya rusa ta. Sannan ya ƙara da cewa idan malami ya laifi bai kamata Ɗan Bello ya fito social media yana faɗa ba, ya kamata ya je gidan malamin ya same shi ya faɗa masa. Sannan ya ƙara da cewa ko su isu ne malamai ba sa fitowa social media su faɗa, sai dai su je gidan malamai su faɗa musu abun da suke yi ba daidai ba ne. Daga ƙarshe dai malamin na ya ƙara jan kunnen Ɗan Bello da dan Allah ya daina wannan abu, ba abu ne mai kyau ba. Sannan kun ji cewa Hassan Makeup ya fito yana yaba wasu Aisha Humaira da Hafsat Idris bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya fito yana yaba wa wannan manya-manyan matan TikTok ɗin nan, wato Hafsat Idris da kuma Aisha Humaira da kuma Rashida Mai Sa'a.
Inda ya fara yin magana akan Hafsat Idris, inda ya ce Hafsat Idris ta ce masa ya zo gidanta, kuma haka ya je ya ɗauki ƙafa ya je ta masa goma ta arziki. Nan ita ma Rashida Mai Sa'a ta kirawo shi ta tambaye shi inda yake, ai kuwa ta zo ta ɗauke shi ta kai shi gidanta, nan ma ta masa goma ta arziki, inda ta dawo da shi masauki. Inda ita ma Aisha Humaira haka. Inda daga ƙarshe dai ya gwaggode musu akan abin da yake yi, sannan kuma ya ce ya ɗauki shawarar nan da suka bashi ta ya daina zagi a TikTok, to insha Allahu ya daina. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.